Ita sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, liya qadiyallahu amran kana maf'ulan, to ba a sa mata irin wannan kariyar da aka sawa alqur'ani. Saboda haka sai aka samu wasu wanda su aikinsu su dinga ƙirƙiran ƙarya su shigo da ita cikin hadisi, mutane daban-daban. Wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qadrawa lil umara'i ma yuwafiqul hawa kal wadi'ina fi fada'ilis suwar faman Rawaha fi kitabihi fadhar. Aka samu wasu suka dinga kirkiran ƙarya, wasu inji Suyuɗi ya ce li yufsida dinan, dan su ɓata addini. Zindiƙai ne, ba musulmi ba ne, suka shigo musulunci amma ba da niyyar addinin ba, sun shigo ne kurum liyufsida dina, dan su ɓata addini. Kawai sai suka zauna suka dinga shirga isnadai suna faɗan hadisai. Wasu kuma nasara ra'ayin ƙasada, kawai taimakon ra'ayi, kawai dan ra'ayina kaza ne, in za a kada ni akan ra'ayina da nake kai ko aƙidata da nake kai, kawai sai a ƙirƙiri hadisi dan taimakon wannan ra'ayin ka a kada kai. To an dinga samun hadisai na ƙarya ta wannan ɓangaren. Kaza ta kasuba. Wasu kuma kawai maganin gargajiya suke siyarwa, haka kawai ya ce wannan ganye annabi sai ya ce yana magani 100 ba ɗaya, mutuwa ce kawai baya magani, kaza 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 kaza, dinga shirga ƙarya, kaza ta kasuba. Wa ba'dun qadara walil umara ma yuwafiqul hawa. Wasu kuma malaman gwamnati ne. Yawwa, da gwamnati ta ce za ta yi wani aiki, za ta yi wani abin nan, kawai a lalubo hadisai, a zauna a shirya hadisai. Wannan abu da gwamna zai yi haka annabi ya faɗa, da annabi ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. To malam ya ji alat. Saboda haka sai a ce ga su gwamnati za ta yi wani abu, a fito a yi magana. An fahimta? Shikenan sai a fito sai a shirgo ƙarya a ce to an daɗe ana yi. Akwai wani sarki da yake kiwon tantabaru. Saboda haka sai irin malaman fada ake so a ziga kiwon tantabaru, shi ma a lalubo mara hadisi. Saboda haka sai ya ce ai dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabqa illa fi naslin aw khuffin, ko sai ya ƙara aujuna, ya shigo da tantabaru cikin hadisin. Akwai hadisin asali, amma sai ya ƙara wai shi musulunci ya ce babu wata musabaka a musulunci sai a cikin abu biyu. Ni kibiya, musulunci ya yadda a sa gasa ta harba kibiya saboda yaƙi, wa iddu lahum mastadatu min quwwatin, ko to a zo a shirya wata ƴar kafa a ce a zo a dinga wa zai harba kibiya tasa ta shiga gurin saboda shirin yaƙi, wannan ya halatta. Au huffin, ko tseren doki, saboda akan dawakai ake tafiya kai farmaki. To musulunci ya yadda a shirya gasa ta tseren doki, sahabbai suna yi. To iyakan hadisin kenan. Shi kuma ya tashi aujuna, wai ko tattabaru, su ma ana so a yi musabaka wajen tara su, ya zama kafi kowa kiwon tantabaru. To sarkin malami ne, yana jin haka sai ya gane wannan ƙarya ne, ya shirgo ƙarin nan ne don ya burge shi. Sai ta yi tantabarin gaba ɗaya a yanka su, ya daina kiwon daga a kansa za a ƙirƙira wa manzo Allah sallallahu alaihi ƙarya. Ya ce duk daga yau ya bar kiwon tantabarin, a fito da su duka a yanka su. Aka yanka su, shikenan ya ce ya bar. Ya shine wa ba'dun qadara walil umara ima yuwafiqul hawa. Akwai shashin wanda suka kuma yau in kana son kaga yau ake wannan ma a duniya, an fahimta? Eh, a duniya ga gwamnatoci na mutane wanda ba su yanzu mamlaka al'arabiyyar Saudiya in za ta yi abu, kai ka isa ka zo ka ce yanzu gwamnatin da take kai ta yanzu za su yi wani abu, kai ka isa malami ka fito ka ce za ka ja da wannan abu? Ka shiga bursin yanzu nan. In ma ka fito kai ta'ayidi, wa in ma kai gum da bakinka. In ba haka ba ko yanzu na ai gaba da kujera nawa ce ta gaba a limancin harami wanda sun shekara yau ina Shuram yake a harami shekara 32 yana limanci, amma tuna an yi gaba da kujerarsa. Sai ai ma ritaya kawai. Ina wane ne Juhani, shi ma Khalid Juhani, shi ma ritaya aka yi masa. Saboda haka gwamnatoci ba wai iya ƙasashen mu ba ne, akwai wato abubuwa na gwamnati, harkar gwamnati akwai hargitsi sosai da sosai a ciki. To da haka.
Shine wannan. To wa ma yudurrunaka mi anzala alaykal kitaba wal hikmata, qur'ani da hadisi. Da haka hadisai ba shakka an sami na ƙarya, amma kuma aka haɗu akan ingantattun hadisi wanda suke su Bukhari, su Muslim, ga sunan littattafai dai sunan wanda al'ummar musulmi suka karɓe su da ƙabuli. An fahimta? To yadda al'umma, dandazon al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karɓi waɗannan littattafa a matsayin ingantattu, ba kuma an ce larai ba fihi ba, ko Bukhari din ba a ce larai ba fihi ba. An fahimta? Shi ma ba zai faɗa ka ba. Shi a mahangarsa, a iya ƙoƙarinsa yana ganin ingantattu ya zuzzuba. An fahimta? Shi ma Muslim a iya ƙoƙarinsa shi ma ingantattu ya zuzzuba. Wa auli hilbusti ya thumma al-hakima ko da Busti shine Ibnu Hibbana, shi ma sayi, shi ma iya ganinsa ingantattu ya zuba. Ko? Sannan al-Hakim shi ma iya ganinsa ingantattu ya zuba, amma fa abinda suka faɗa kuma iya ganinsu ne. An samu maluma da suka zo suka bibiya suka yi maganganu daban-daban daban-daban a kai, wanda kuma duka an rubuta. Ba wani abu da zaka gano yau wanda waɗannan azababbun ba su gano shi ba.
Gaskiya ne.
Alhafiz Ibn Hajar, Alhafiz Annawawi, waɗannan mazajen guda biyu abinda suka yi aiki a cikin harka ta sha'anin hadisi. To ga kuma Imamu Suyuti Khatimatul Huffazi da ya zo bayan su shi ma. To kusan duk abin da za a faɗa sun riga an gama faɗa a kai. Kawai sai dai ka ɗauko ka duba ka faɗa abin da suka faɗa. An fahimta? Amma yau ka zo ka ce za ka yi aikin tace hadisai ko waye da aikin ya fi ƙarfinka. An fahimta? Ya to ko arba'una hadisi baka haddace ba. Arba'una hadisi baka haddace ba. Ba isnadi ba, matanin kawai ka biya shi daga farko zuwa ƙarshe baka haddace ba. Waɗannan mutanen da ake magana, Suyuɗi, Nawawi, Ibn Hajar, kowanne akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu saboda miliyan. Hadda da isnadi da matani tun daga kansu har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka gansu kowanne, ka je ka ga sharhin Nawawi da yawa Muslim, ka je ka ga sharhin da Ibn Hajar yawa Bukhari. Ruwaya ɗaya ce in ya hau kanta wadda Bukhari ya kawo, in ya dinga kawo ruwayoyi wanda suke daban, a wafi ruwayatin lafazi kaza ne, a wafi ruwayatin lafazi kaza ne, sai ya gama tattare ruwayoyin hadisi in sun kai 100 sai ya tattare su ya kawo, sannan kuma ya sharhi ya ce to ga yadda matsaya take, ga yadda matsaya take, ga yadda matsaya take, ta yanda zaka gane ba kawai daga kaga hadisi ƙwaya ɗaya sai kai hukunci ba, a'a sai ka yi jam'in ruwayat. Ta yi nan hadisin akwai an kawo wani yanki ne, akwai abubuwan da suke suna cikin wata riwaya wanda sai ka haɗa su, sannan ka ga riwayan hana azumi ran Asabar da Lahadi ko? To baka ga riwaya cewa sai dai illa an yasuma yawman qablahu aw ba'dahu ba. Kai iya kawai hanin azumi ran Asabar ka gani, shikenan ka tafi kana cewa Annabi ya hana azumi ran Asabar, Annabi ya hana azumi sallallahu alaihi wasallam ran Asabar. An fahimta? To akwai riwaya da tace in za ka yi azumi ran Asabar to ka yi azumi kafin ranar ko kuma ka yi azumi bayan ranar. In kai haka an janye hanin. An fahimta? Saboda haka in za ka yi Asabar ka ɗauka tun Juma'a, ka yi Juma'a ka yi Asabar, shikenan. In kuma ba Juma'a ba, in ka ɗauka Asabar ɗin to ka haɗe har Lahadi. To kuma shi ma a kowanne? A ba kowanne ba. Azumin Arfa sai ya zo ran Asabar, ka ja mana hadisin ka ce an hana azumi ran Asabar, ko na nisfu Sha'aban sai ya zo ran Asabar. An fahimta? Ka ja wannan shi ma ba kowanne ba. Saboda haka sai an yi jam'in riwayat sannan ake zuwa a yi magana. Amma ɗan wannan zamanin, saboda Allah, zamanin Tinubu da Buhari, ka zo ka ce wai a wannan lokacin wai za ka yi aikin tace hadisi, aikin ya fi ƙarfinka. An fahimta? Eh, wannan ka ɗauko dala ba gammo, yo ko da gammo ma ya za ka yi da ita? Yau wato Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da hikima. Abin da yasa akwai ƴan ƙalaƙato wanda suke Suke ƙin hadisi, suke cewa ba hadisi samsam, ba su yarda da shi ba. To kuma ƙalaƙatancin kuma duk sai fantsama, da abu ne ake jin sa a can can can, sai kuma ya zo ya fantsama yanzu. Da hadisan da ake aiki da su ake waye kuma shikenan sai ake ƙoƙarin ruguza su suma. An fahimta? Kan ka ruguza sunna kuma sai me?
Babu.
Eh, sai me kuma? Duk hanyar da aka bi aka samu sunna irin ta aka bi aka samu Qur'ani. An fahimta? Yau hanyar kenan ita ma yadda Qur'ani aka tattara shi haka ita ma. Saboda haka suka a cikin wannan hanyoyin suka ne a cikin hanyoyin Alƙur'ani. Da haka ‘yan uwa, wato da abin da yake na hargitsi da abin da ya fi ƙarfinka ka bari kawai, ka bari. Abin da ya fi maka muhimmanci a rayuwa a koya maka tsarki, ko ba shine farda ainihi ba da malam mai ahlari ya faɗa, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ko?
Na'am.
To daga nan har kiyama zancen mai ahlari ya kai. Abin da yake kanka ka san hanyar inganta imani, aƙida kenan. In aƙida ta tabbata, abin da zai biyo baya to ka sanya za ka gyara abin da yake wajibi a kanka wani ba zai maka ba. Daga nan har a tashi kiyama haka zancen yake. To yanzu mutumin da bai gama iya tsarki ba, bai gama iya alwala ba, sannan har yau sallarsa in ya zo ko da liman yake bi, shi bai bi liman ba, shi ba shi kaɗai ba, haka yake sallar. Kuma wai wannan kake zuwa kake koya masa wai hadisan da wannan hadisi kaza ne, wannan hadisi kaza, wannan Bukhari ne kaza, wannan kaza, shi wannan me zai masa? Me zai ƙara masa? Mutumin da bai gama iya wannan ba, har yau sallarsa shi bai bi liman ba, shi ba shi kaɗai ba, haka yake yin ta. Sallar mai riga liman abu kenan, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace to shi wannan ni ban san matsayinsa ba, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace to shi bai yi shi kaɗai ba, kuma shi bai bi liman ba. To liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kan ya tafi sujada shi ya tafi. Ya ce sai liman ya taho. Ko? Ba haka ake sallar ba. To wanda yake wannan baka koya mai ya bar wannan ba, wanda Imamu a mazhabin Imamu Shafi'i, wanda duk ya riga liman yin rukuni ƙwaya biyu sallarsa ta ɓaci. In ka ɗago da liman ya ɗago daga ruku'u kan ya tafi sujada ka tafi. Ya ɗago daga sujada yana zaman tsakanin sujadu guda biyu kan ya tafi ka riga shi, ka ɓata sallarka a wajen Shafi'awa. A Malikiya ne sai in ka riga shi kabbara harama ko kun yi tare, ko kuma ka riga shi sallama ko kun yi sallama tare, to shine baka da sallah. Shauran kuma ka yi saɓo. Amma a Shafi'iya rukuni biyu in ka riga liman ya ka sallaka ta ɓaci. To yau ba haka ake sallar. To wai wani al'ummar da ake suke buƙatar ka gyara wa wannan, ba su gyara wannan ba, kuma ka ɗauko musu wani abu da ba zai musu amfani ba, la yusminu wa la yughni min ju'in. An fahimta? Yawwa, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani, kuma akwai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai. Duk inda dandazon muminai suke to ka dinga ƙoƙari ka raba kanka ciki, dan wanda ya ratse zai ratse wuta ne. Man shazza shazza ilan nari. Eh, wuta zai ratse. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya isma a cikin inda dandazon muminai suke. Saboda haka sai ka tsaya iyanan, kada wani ya zo maka da wani shedanci ka bi shi.